Manyan sharuɗan sallah guda biyar ne. Na farko, al'ilmu bi dukulil waqt. Domin duk irin shirin da kai wa sallah, an kai ta lokaci bai wata ba. Kaga ashe sanin lokacin sallah, aqimus salata liduluki shams ila ghasaqil layl. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sanin lokaci shine na farko. Sannan na biyu, taharatayn al-akbar as-sughra wal kubra. Mutum kafin ya yi sallah sai ya zamo ya tsarkaka tsarki ɗaya daga cikin biyu. Misali, idan akwai janaba tare da shi, dole sai ya yi wanka kafin ya yi sallah, ko in babu abin wankan ya taimama, ko ba shi da alwala, wajibi ya alwala kafin ya shiga sallah. Kaga wannan ɗahara kubura ce da ɗahara sugura. To akan sai an samu wannan tsarkin kafin a shiga sallah. Akwai kuma ɗahara guda uku, shine ɗaharatu sau wal makan wal badan. Waɗannan guda uku suna cikin wajibat. Shi sa da kana cikin sallah sai ka tuna cewa rigarka ko hularka ko wandonka ko rawaninka ko safarka ko huffinka akwai najasa a ciki, me ya kamata ka yi? Sai ka yanke. At-tazakkur ma al-qudrati. Ka tuna kuma kana da ikon kawar, amma ka san ko ka yanke ba za ka iya kawar da abun ba, sai ka ci gaba da sallah ka haka. Kuma da sai bayan ka gama sallah sai ka tuna sallar nan da naita da najasa, mai malamai suka ce? A ada fil waqti. Idan lokaci fita sai ka sake. Ashe kaga shi ba kamar wanda bai yi sallah lokaci bai shiga ba, shi wannan dole ya sake ta. Ko? Yawwa. To kaga wannan waɗannan guda biyun, dukhulul waqti da ɗahara al-kubra wa sugura. Sannan na uku, sitiral aurati. Kafin mutum ya shiga sallah sai ya tanadi abin da zai rufe tsiraicinsa. Tsiraici ga mace duk jikinta ne in banda tafin hannunta. Duk da yake wasu malaman suna cewa wannan ai ta'arifi ne na tsiraicin alaƙarta da namiji, ba tsiraici ne na alaƙarta da sallah ba. Idan sallah za ta yi, in ta rufe jikinta gaba ɗaya, ko da tafin hannunta yana waje, ƙafarta tana waje, fuskarta tana waje, babu komai. No sun tsananta akan kafa, sun ce in kafan mace ta bayyana tana sallah, wannan sallah ba ta yi ba. Wasu ka ce sallar ta yi amma bata cika ba. Akan maganar kafa akwai fatoyin Sheikh Usaimin da fatoyin Sheikh Muhammad Nasir Dini Albani da kuma fatoyin Ibn Baz akan wannan. Har an wallafa littafi akan fatoyin su uku, inda suka yi ittifaqi da inda suka yi ikhtilafi akan maganar kafa. Kaga sitir aurati shine na nawa? Ne na huɗu. Istiqbalul qibla, sai fuskantar gabas. Shi ma fuskantar gabas wajibi ne sai a hali biyu ne inda fuskantar gabas yake faɗuwa. Na farko, a sallar nafila a lokacin tafiya, kana jirgin sama ko jirgin ƙasa ko jirgin ruwa ko kan jaki ko doki ko alfadari, kana son kai nafila, abin da ake so kawai ka juya ta ta kalli gabas, in kai kabbara sai ka juya kai ta tafiya ko ina. Sai kuma lokacin da ake tsananin yaƙi, idan yaƙi ya cakuɗe ana yaƙi, to ba magana fa kallon gabas ana. Wanda kuma a ijtihadinsa ya ɗauka nan ne alƙibla, sai ta da sallah, yana tsakar sallah sai aka ce masa kai ba nan ce alƙibla ba, sai ya juya. In ko bai sani ba sai da ya gama sallar, to a ada shi ma fil waqt, an so ya sake kafin lokaci ya fita. In lokaci ya fita ba sai ya sake wannan sallah ba, domin ya yi ijtihadin sa ya dace. Man tahayyara takhayyara, wanda ya rikice kawai zaɓen da ya masa ya sallah. Kamar yadda sahabbai suka ce an yi wani duhu, ana cikin duhun nan sai lokacin sallah yi, muka rasa ina za mu kalla mai sallah. Kowa sai zaɓen da yake so ya kalla, amma kowa sai ya alama. Da safe da muka duba sai muka gaba ma wanda ya kalli alƙiblar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar ku ta ishe ku, ba sai kun sake ba. Sallallahu alaihi wasallam. To sai niyya. To kaga dole da niyya sai mutum yayi niyya. To niyya yaushe kamata a yi niyya? Kafin a shiga sallah, ko a haɗa ta da kabbar harama, ko bayan sai an gama kabbar harama. Idan mutum ya yi niyya bayan sai da ya kabbara harama sannan ya niyya, sallarsa ba ta ba, domin kabbara harama ta zama a wajen sallah kenan, ba a sa ta a cikin niyya ba. Dole niyya ta zama ko dai kafin kabbara harama ko kuma a haɗa ta da kabbarar harama. Waɗannan su ne waɗannan abubuwan da ake abubuwan da kanu sala, wato shurutus sala kai. Manyan sharuɗan sallah guda biyar ne. Na farko, al'ilmu bi dukulil waqt. Domin duk irin shirin da kai wa sallah an kai ta lokaci bai wata ba. Kaga ashe sanin lokacin sallah, aqimus salata liduluki shams ila ghasaqil layl. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Sanin lokaci shine na farko. Sannan na biyu, ɗaharatain al-akbar as-sugura wal kubra. Mutum kafin ya yi sallah sai ya zamo ya tsarkaka tsarki ɗaya daga cikin biyu. Misali, idan akwai janaba tare da shi, dole sai ya yi wanka kafin ya yi sallah, ko in babu abin wankan ya taimama, ko ba shi da alwala, wajibi ya alwala kafin ya shiga sallah. Kaga wannan ɗahara kubura ce da ɗahara sugura, to akan sai an samu wannan tsarkin kafin a shiga sallah. Akwai kuma ɗahara guda uku, shine ɗaharatu sau wal makan wal badan. Waɗannan guda uku suna cikin wajibat. Shi sa da kana cikin sallah sai ka tuna cewa rigarka ko hularka ko wandonka ko rawaninka ko safarka ko huffinka akwai najasa a ciki, me ya kamata ka yi? Sai ka yanke. At-tazakkur ma al-qudrati. Ka tuna kuma kana da ikon kawar, amma ka san ko ka yanke ba za ka iya kawar da abun ba, sai ka ci gaba da sallar ka haka. Kuma da sai bayan ka gama sallah sai ka tuna sallar nan da na yi ta da najasa, mai malamai suka ce a ada fil waqti, idan lokaci fita sai ka sake. Ashe kaga shi ba kamar wanda bai yi sallah lokaci bai shiga ba, shi wannan dole ya sake ta. Ko? Yawwa. To kaga wannan waɗannan guda biyun, dukhulul waqti da ɗahara al-kubra wa sugura. Sannan na uku, sitiral aurati. Kafin mutum ya shiga sallah sai ya tanadi abin da zai rufe tsiraicinsa. Tsiraici ga mace duk jikinta ne in banda tafin hannunta. Duk da yake wasu malaman suna cewa wannan ai ta'arifi ne na tsiraicin alaƙarta da namiji, ba tsiraici ne na alaƙarta da sallah ba. Idan sallah za ta yi, in ta rufe jikinta gaba ɗaya, ko da tafin hannunta yana waje, ƙafarta tana waje, fuskarta tana waje, babu komai. No sun tsananta akan kafa, har sun ce in kafan mace ta bayyana tana sallah, wannan sallah ba ta yi ba. Wasu ka ce sallar ta yi amma bata cika ba. Akan maganar kafa akwai fatoyin Sheikh Usaimin da fatoyin Sheikh Muhammad Nasir Dini Albani da kuma fatoyin Ibn Baz akan wannan, har an wallafa littafi akan fatoyin su uku, inda suka yi ittifaqi da inda suka yi ikhtilafi akan maganar kafa. Kaga sitir aurati shine na nawa? Shine na huɗu. Istiqbalul qibla, sai fuskantar gabas. Shi ma fuskantar gabas wajibi ne sai a hali biyu ne inda fuskantar gabas yake faɗuwa. Na farko, a sallar nafila a lokacin tafiya, kana jirgin sama ko jirgin ƙasa ko jirgin ruwa ko kan jaki ko doki ko alfadari, kana son kai nafila, abin da ake so kawai ka juya ta ta kalli gabas, in kai kabbara sai ka juya kai ta tafiya ko ina. Sai kuma lokacin da ake tsananin yaƙi, idan yaƙi ya cakuɗe ana yaƙi, to ba magana fa kallon gabas ana. Wanda kuma a ijtihadinsa ya ɗauka nan ne ga alƙibla, sai ta da sallah, yana tsakar sallah sai aka ce masa kai ba nan ce alƙibla ba, sai ya juya. In ko bai sani ba sai da ya gama sallar, to a ada shi ma fil waqt, an so ya sake kafin lokaci ya fita. In lokaci ya fita ba sai ya sake wannan sallah ba, domin ya yi ijtihadin sa ya dace. Man tahayyara takhayyara, wanda ya rikice kawai zaɓen da ya masa ya sallah. Kamar yadda sahabbai suka ce an yi wani duhu, ana cikin duhun nan sai lokacin sallah yi, muka rasa ina za mu kalla mai sallah, kowa sai zaɓen da yake so ya kalla, amma kowa sai ya alama. Da safe da muka duba sai muka ga ba ma wanda ya kalla alƙiblar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar ku ta ishe ku, ba sai kun sake ba. Sallallahu alaihi wasallam. To sai niyya. To kaga dole da niyya sai mutum yayi niyya. To niyya yaushe kamata a yi niyya? Kafin a shiga sallah, ko a haɗa ta da kabbar harama, ko bayan sai an gama kabbar harama. Idan mutum ya yi niyya bayan sai da ya kabbara harama sannan ya niyya, sallarsa ba ta ba, domin kabbara harama ta zama a wajen sallah kenan, ba a sa ta a cikin niyya ba. Dole niyya ta zama ko dai kafin kabbara harama ko kuma a haɗa ta da kabbarar harama. Waɗannan su ne waɗannan abubuwan da ake abubuwan da kanu sala, wato shurutus sala kai,